Eh.
Gaskiya na lura kina son yaron nan.
Ba dole in so shi ba, jini na ne. To ya isa, ya isa. Eh.
Fatima. Fatima.
Inna lillahi.
Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka?
Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na.
Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki.
Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi ɓari har yanzu ko ɓatan wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa?
Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa za ki iya samun ciki, kuma za ki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba.
To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina ganin.
Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne?
To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa.
Ni na sani Fatima, haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata nan za ta gane.
Aurena yana lilo zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak.
Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki. Ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe. Aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima.
Ni dai ki bani shawara, saboda na riga na gaya miki cewa aurena yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala.
Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki bakinta ya mutu akan maganganun da take yi.
Kin ga, na riga na gaya miki bana son komai duk abin da ya danganci malami bana so ki bani wata shawara ban da ɓangaren malamai.
To magana ta gaskiya ni bani da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Bani da ita.
To shi ke da ni bari na wuce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, sanda zuwa Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ina Umar ɗin?
Yana ɗaki yana lazimi amma wurin kira miki shi.
Kin kyauta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Umar.
Lafiya kuwa?
Lafiya. Oh.
Ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo.
Ba haka ba ne Hajiya. Wai saboda dai na ga baki taɓa zuwa gidan da sassafe ba ne na.
To ka ce wani? To yau ta ɗauro na zo, ko in tashi in tafi?
A'a.
Hajiya, me za a dafa miki na karin kumallo?
A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake.
Na kwana.
Lafiya lau.
Hajiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawwama a haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zamanka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ƙasa ta rufe man ido.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri.
Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Eh? Umar, ka tuna kai fa mijin mace huɗu ne. Kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noƙe-noƙe? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace huɗu. Dan me zaka yi ta zama da mace ɗaya? Juya kawai.
Hajiya, ba haka ba ne.
To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu alheri.
Ki haƙuri Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu yi maganin wannan al'amari. Za a samu mafita insha Allah. Fatima, wai yaushe zaki daina wannan kukan ne? Na faɗa miki cewa akwai abin da nake a kai.
Ina son ka Umar, kuma ba na son na rasa ka. Na san duk ran da ka auri wata, na riga na rasa ka.
Wa ya ce miki zan yi aure, ballantana har in haihu? Ki haƙuri mana dan Allah. Ni fa bani da wata mata bayan ki. To kin ga bari man miki wata albishir. An bani lambar wani ƙwararren likita. An ce insha Allah idan na je na same shi matsalar mu ta kau.
Da gaske mijina?
Da gaske matata. Har mun yi waya da shi ma ya ce mu je gobe. Duk gwaje-gwajen da zai yi in yi a gobe insha Allah zai ba mu result. Sannan kuma insha Allah matsalar haihuwa ta kawo a wurin mu.
To Allah ya sa. Kaga na ma manta yanzu ka dawo. Bari in tashi in kawo maka lemu. Za mu ko?
Yes, come in. Eh, yau har sakamakon ya fito ne?
Allah ya fito da shi.
To alhamdulillah. Bari in duba in gani.
Kwantar da hankalinki bana haka ma hankalinki ya tashi.
Sakamakon binciken da aka yi a kan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka ɗauke da matsalar komi. Amma ita Fatima ita ke ɗauke da matsalar.
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Likita, wannan wani irin magana kake haka? Matata bata taɓa yin abortion ba. Ta dai taɓa yin bari.
Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fayyace maka komai. Ba don komai ba sai don haka ƙa'idar aikin mu take. Ka tuna da ka kira ni, ka faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne. Kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama.
Gaskiya ne abin da yake faɗa.
Don Allah Umar, ka yi haƙuri, don Allah. Don Allah ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri ka zauna, Malam Umar, za a gano matsalar.
Ba komai likita. Kar ka damu, na gode.
Umar. Don Allah ka yi haƙuri mijina, ka zo ka kwanta.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki min magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Na baki dukkanin soyayyata. Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Wallahi tsautsayi da ƙaddara ne. Ina ganin kamar ina laulayi ba zan samu damar kammala karatuna ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Kin kammala karatunki a lokacin da yake so. Amma baki isa ki ce Allah ya baki haihuwa a lokacin da yake so ba. Allah ya baki haihuwa kin zubar. Ba lallai ba ne ya ƙara baki a nan gaba. Domin shine mai tsara wa ɗan adam rayuwarsa. Ba ɗan adam ba ne yake tsara wa kansa. Sannan ina so ki sani, wannan abin da kika aikata, wallahi ba zan bar shi haka ba.
Don Allah ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ai ke ce babban shaidaniya, kuma kar ki ƙara bina duk inda na je, kar ki daki sa ki bi ni. Hajiya, dama na zo ne akan maganan da muka yi da ke kwanaki.
Wace magana kenan?
Magana akan yarinyar da yake so na aura ɗin nan. To yanzu Hajiya na amince, ko gobe ne a shirye nake a ɗaura min aure da yarinyar nan.
Da gaske kake wannan maganar, Umar?
Da gaske nake Hajiya.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kai, Allah na gode maka.
Hajiya, dan Allah ki daina sa wani abu a ranki game da Fatima. Fatima ba ta yi min asiri Hajiya. Kuma ko da Fatima tana yi min asiri, ba zai taɓa kama ni ba saboda kina yi min addu'a kullum. Kuma ni ma ina yin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu rinƙa yi ta a zakar.
A'a, ni dai yanzu ko me za ka faɗa? Alhamdulillah tunda ka biya min buƙatata. A yau ka faranta min rai Umar. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Hajiya, da zafi zafi ake dukan ƙarfe, in ji Bahaushe. Ga wannan. Ki riƙe a hannunki ko da za ku fara magana da iyayen yarinyar.
Abin nan azimin ne.
Ni zan je Jakara, zan samu kawu, zan turo shi, in ya so sai ku shirya yadda za a yi a fara magana. Don ba na so a ɗauki lokaci ba a yi auren nan ba.
To kai Umar, baka ga yarinya ba, baka san gidansu ba, shine haka hada kawo innan kuɗi.
Hajiya, ba za ki cutar da ni ba, kuma ba za ki zaɓa min abin da ba zai zama alkhairi gare ni ba. Kuma ba za ki min zaɓen tumin dare ba.
Gaskiya ne. Sai ma ka ga yarinyar. Umar, wanke hannu ka taɓa. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Kai na ji daɗi. Allah na gode maka.
To shi kenan Hajiya.
To Umar, dan Allah ka bi umarni na, ka yafe min abubuwan da suka yi maka.
Komai Hajiya, duk mu yafe wa.
Saboda ƙauna ce tsakanin uwa da ɗa. Na gode. Allah ya maka albarka. Ke. Yanzu tashi mu je gidansu Alhaji Kamilu. Mu kai kuɗin nan mu ji magana.
Hajiya, kin ga abu kaman a mafarki? Anya ko ba asirin da Fatima ta mai Umar ba ne ya karye?
Zainab kenan. Ai kin ji an ce kwana 1000 na ɓarawo, amma rana ɗaya tak na mai kaya.
Wallahi kam. Mu da Allah ya kai mu mu sha biki.
Mu dai ko me ta yi, alhamdulillah. Sai mu ma Allah godiya. Yanzu ki tashi mu shirya mu tafi gidan Alhaji Kamilu kawai akan maganan nan.